To sannunku da ƙoƙari abokanan aiki, ga mu yau ma mun dawo, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Baby Nice ke tare da ku a madadin masu sauraro da ɗaukacin al'umma mu ne muke lale marhaban a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A waccan cakwakiyar mun tsaya inda kin karɓo kuɗi kuma ke ba ke kika yi amfani da shi ba, ita ta yi amfani da shi, kuma ga lokacin zubi yayi ta ki zubawa, ta kuma hankaɗo masu karɓar kuɗin nan, ta ce ku kuka karɓa ke da mijinki. Daga wannan lokacin me ya ƙara faruwa?
To, da lokacin ya zo da ta ga abin ya ishe ta, ta karɓa a can, ta karɓa a can, sai ta ce mu muka ni na karɓa, don haka mu za mu dinga biya. To, da mutumin ya zo sai na ce masa ni ba ni na biya ba, ni na karɓa ba. Sai ce ai ya zan ce ba ni na karɓa ba, ga hoto na, ga komai na a wajen, kuma shi ya yi garanto ake cewa ko me shi ya yi, don haka dole a biya. Ya ce to tun da haka a rabu da ita. Shikenan haka ni ban karɓi kuɗi ba, muka ci gaba da biya duk sati, muka ci gaba da biya. Ana bashi lokacin ko 25 ne ake bashi. Shikenan ana haka kawai sai ran nan sai ta zo sai ta ce za ta yi tafiya, za ta ban mini yarinyarta a wajena. Sai na ce to, sai ta tafi ita bai yarinya a wajena. To ana haka ashe ta tafi yawonta ne ba mu sani ba. Mijin kuma sai ya zo, mijinta yana magana, ina yarinya, ina yarinya? Sai ni kuma na ce mata gata. Yake tambaya ta ya ta tafi, aya ta tafi. Sai na ce mata gashi gashi ga yanda ta tafi.
Kika gaya?
Eh, na ce shine, na ce ya ce ta tafi da jaka. Eh, na ce ita tafi da jaka. Shikenan sai ta ce mini sai da bayan ta dawo. Bayan ta dawo da ta je suka ta gaya masa, sai ce sai ta dinga min masifa, me yasa na gaya mai? Na ce to ai ni ban san komai ba, kawai ya tambaye ni ne ya kika tafi, na gaya masa. To nan ma ta dinga zagi na, ta dinga zagi na, ta dinga zagi na, ni dai na rabu da ita. To ana haka sai a hankali a hankali sai ta je sai ta ce min kaza da kaza, mijina yayi kaza, mijina yayi wannan, yayi wannan. Sai in ce to Allah ya so, ni dai ban gani ba, tunda lokacin na fahimce ta ƙarfi da yaji sun ta ga muna zaune lafiya, so take ta shiga tsakani. To ana haka kuɗi ya hau kanta na mutane, ta ci wannan, ta ci wannan, ta ci wannan. To sai aka zo mutane za su kama ta, sai ta zo sai ta gudu. Da ta gudu aka zo aka kama shi, aka kama ƙanin nata, mijina, aka kama shi, aka ce ai shi ya mata garanto, don haka sai ya shi yayi ya aka ce don haka sai ya nemo ta. Da aka ce sai ya nemo ta, ya waya ya ce mata, ya mata dabara, ya ce mata da lokacin shi bai da ma kuɗin da zai biya wannan kuɗin da ta karɓa, sai ta ya ce mata ta dawo, shi zai karɓi hannu biyu, zai dinga biya da sati. To da ta ji haka sai ta dawo. Da ta dawo sai ana cikin haka sai fara sai da ta zo ya ce mata gaskiya ba zai iya biyan sati kuɗin hannu biyu ba, zai dai dinga biyan hannu ɗaya, tun daga wannan da ta yi mana ƙazafi ta ce na karɓa, ta ce don Allah mu yi haƙuri, ta san haka amma kaza da kaza. To sai ci gaba da karɓan hannu biyu, yana biya mata duk sati, yana biyan hannu biyu, ita kuma tana ci gaba da biyan sauran. To ana cikin haka sai suka samu matsala da mijinta, sai ya kore ta. Da ya kore ta sai ta dawo gidana, ni ma kuma room and falo ne da zama a gidan.
Ga yara uku.
Ga yara uku. Sai ta dawo gidana. Da ta dawo gidana da zama, kullum in ta tashi da asuban nan da take fita shago, tun ina can wajen ta baya ɗin nan ina amarya, to lokacin ma haka take fita, ta fita da safe dai ni ina tashi in daga abin da ta kwanta in gyara, in nai abinci, in tafi har inda take shagon ta, da yake ba nisa sosai inda take shago, in kai mata abinci ta karɓa. Ana haka ana haka, yau ta yi wannan, gobe ta yi wannan, ta ce mani kullum sai in sa miji baya fita, kullum yana gida. Sai ce mata to ai na ga haka yake, kuma ni ba zan canja shi ba. Shi ita wai ni nake sa shi ya ƙi karɓan wannan rancen kuɗin, inda ya karɓa kaza. Ta dai maganganu haka. Sai na ce sai ce min in ƙyale ta. Sai ce masa ni wala ba wani abu da muke tattauna an ta, ai komai in na ce mata, in ta ce min in yi, sai na yi hira da shi, na gaya masa, shi yake hana ni. Ta ce in sai da firiji naƙi, ta ce in sai da ɗan kunna naƙi. Sai na ce mata ai wani abin ya kamata in kira iyayena in gaya masa, in gaya musu.
Shine sai ta ce to shikenan, in dai namiji ne gashi nan, ai kaninta ne, wata ma haka zai yi min kishiya ya wulaƙanta ni. Sai na ce mata to wannan kuma na Allah ne, ni dai a kullum ina fata Allah kai ban ikon da zan cuce shi, in ma yayi ya ga zai iya ne. Na ce mata ni kuma a yanzu ban ga abin da ya min ba, bari in dora duk abin da yake yi ma dan adam ne, ya ci gaba da yi. To ana haka makaranta ta kan kama, ya fara samun kuɗi. Da ta ga abin ba zai yiwu ba tunda ta ci kuɗin da yawa, to kawai sai ta gudu, sai ta gudu daga garin gabaki ɗaya. Da ta gudu daga garin gabaki ɗaya, sai aka ce masa don haka shi zai dinga biyan na wannan gabaki ɗaya da ta karɓa na mutane.
Ƙara guduwa ta kenan bayan wancan gudun.
Wancan gudun a yi mata wayo, ya ce mata ta dawo shi zai biya wani. To wannan kuma ina shagon nata ma duk ya kasuwancin dai gaba ɗaya ya rushe, ta rasa yadda za ta yi, abu ya rushe mata, ga kuɗi na jama'a da ta karɓa.
Ya lalace.
To sai ta gudu gaba ɗaya daga garin. To da ta gudu gaba ki ɗaya daga aka zo aka ce aka kama shi, aka ce shi ne zai dinga biyan kuɗin. So nan dai aka mai lamuni, aka yi sa'a a wasu karɓan kuɗin da ta yi ba shi ya mata garantan ba, saboda sunan shi yawa wajen dai hannu wajen bakwai, sai zamana shi yake biya duk sati. To sai suka ɗan ɗage mai ƙafa, sai ke biya duk sati 2. So muna haka muna haka, Allah ya dai sa kullum ana ka ɗalibai, muna ci gaba da makaranta, abu na kankama. To sai na zo na sai da wannan ɗin, na sai da ɗan kunne na, tun da daman na sai da kwaɗo already, sai na sai da 'yan kunne na.
To an
Na sai da 'yan kunne na, sai na ce masa zan fara business, sai ya ƙara min da kuɗi. Sai na fara zuwa Lafiya ina saro kaya. To da na fara zuwa Lafiya ina saro kaya, to ganin haka da yake su can sai dai a dinga ɗaukan kaya ana shiga da shi. To sai ce mini sai dai ni na ce masa ni gaskiya ba zan iya talla ba. Sai su nemo ta yarinya yar garin, ba musulma ba haka, yaran garin haka, sai ce ita za ta dinga ɗaukar min ina biyan ta, muna raba ribar, ina ba ta wani abu. Sai na ce to za ta zo in ɗan gaya mata. Na fara dai da kaɗan. To ganin wannan da na fara fa, matan garin sai hankalinsu ya fara tashi. Yanzu daga zuwan mu gari shekara 4 kawai gashi har na fara business. To ni kuma da na irga sai na ga gaba ɗaya business din ma ba wani kuɗi ba ne ba, kawai dai ba daɗi in zauna haka. To sai ce sai suke fara wannan, in na wuce ma a dinga ce mini irin kaza da kaza, irin dai abu habaice habaice na mata. To sai in ga to ni a ina ma suka sanni, kawai dai zaman garin ne ya sa ma har suka sanni. To shikenan ana haka na fara zuwa ina sabo kaya ina kawa ina saida. To da na yi saida ta ɗaya, ta biyu, ta uku, sai na ga kuɗin ya ɗan ƙaru yanda ake so. To sai na ce to tunda haka ne, daman a Kano an fi samun riba, me zai hana dinga zuwa Kano ina sabo kai kayan ina zuwa da su? Sai ya ce min to. Sai na fara zuwa Kano. Zuwa na farko na zo Kano na ebo kayan irin atamfofi, gyale haka komai, ko kuma wani ya ce yana son abu sai in siyo, sai in zo in kai musu can, sai in siya, ba laifi na dan samu riba ko ya take dai ina juyawa. Shi ma kuma abu ya kan kama na makaranta muna, sai ce to tunda haka ne ina business, kawai in bar zuwa shiga makaranta in dinga zuwa jefi jefi, ba kaman permanent teacher ba. Sai dai in dan shiga haka, su kuma suna ta yi, kuma ina wannan abu. To tun daga nan dai da abu ya fara kankama, ban sani ban na zo Kano haka wani abin di ya caccanja, ya shiga wata rayuwa daban. To da na zo sai dai ya fara canja totally dai gaba ɗayan shi ya fara canja. To ran nan kawai sai ya ce min to ko fitar dare da baya yi, sai na ga ya fara fitar dare haka.
Daddare.
Eh, sai na ce masa ina zai je? Sai ce mai za shi gun sarkin ƙauyen ne, ya kira shi kaza da kaza. To ni wanda yake zuciyata ba komai a ciki, sai na yadda, sai na ce to, har in yi bacci bai dawo ba. To a hankali a hankali, tun zuciyata bata kai wani guba, na fara zargin ina to yake zuwa, tun da ni na san ba mai yawo bane ba. Wanda na tambaye shi sai ce mini wai challenging din shi ne ko menene da magana, ni in rabu da shi kaza. Sai na ce masu to shikenan, sai na ƙyale shi. To ana haka, ashe ni ban sani ba, sai wani yaro haka a makarantar, sai ran nan aka yi katari, sai ya kawo leta, sai ce gashi a bashi. Sai na ce in jiwa? Sai ce in ji wanci. Sai na karɓa, ina buɗewa sai na ga wasiƙa ce budurwa ta yi. Sai na karɓa, sai na ajiye masa. Da sai na ce gashi kaza, da na ga duk yanda suka yi da yanda abin da ya sai na ce masa gashi an kawo Sai ya karɓa ya karanta. To tunda ya gani na sani, ni wa ban ce mai komai ba da wani, ina jira in ji ya ce min kaza da kaza, shikenan. Bai ce min komai ba kuma ko yana jira in yi wani hukunci ne ko in yi wani abu, ni kuma ban ce mai komai ba, ina dai jira in ga me kuma zai ce. Tunda da ya zo sai na nuna mai ma ni ban ma duba takardan ba, yanda ne a fuska ta ma ba zai nuna, sai na rabu da shi. To shi kuma sai yake ta tsarguwa haka. To ana haka mutanen da suke ce mana mahaukata, meye meye, ba abin da ba a ce. To an ga ya dan fara samun kuɗi. To sai wannan ta ce tana son shi, wannan ta ce tana son shi, haka dai. To duk dai wani abun ban sani ba, tunda ni sun gani ba 'yar garin bace. To wani abun ma ko in ne kwalliya ko wani abu, sai su ta mun irin bakin ciki ko a dinga madan ko dai abu haka. Sai na rabu da su haka. Sai in na zo haka in gaya masa, sai ya ce ni rabu da su, haka suke kaza da kaza. To ana haka sai to ashe daren da yake fita gun yarinyar yake zuwa, ban sani ba. To sai ran nan kawai katsa da tsohon cikin yaro na.
Na huɗu.
Na huɗu, eh, na huɗu. To sai zo ya ce mini zai tsakar dare haka, sai ce min in tashi za mu yi magana. Sai na ce masa to. Sai muka gama magana, sai ce min shi yana so ya auri yarinya. To yarinyar yayarta ƙawata ce, kusan ita muka shaƙu da ita haka. To ashe duk suna ta shirin su, ni ban sani ba.
Sani.
Eh, sai yake gaya min shi fa wance yake so ya aura. Sai na ce wance? Sai ce eh. Na ce yanzu kai har mun yi settling din da har zaka ƙara aure, yaushe ma abin muka kanka ka bari mana ko ɗan gini ka yi ko ka sami fili ma na kanka ko na abu. Yanzu fa duk fa duk abin ake samu a abinci ake ci, har yanzu ba mu kai wani mataki da zamu ni zan gaya mai abin da zai yi, ni ban isa in gaya. Na ce masa to ba komai. Ni kuma in dai wannan yarinya ce, ai cin amana ne. Na ce wannan cikakken cin, yanzu duk shigo min din da suke daman cin amana ne haka. Na ce masa ni gaskiya in dai ita ce ban yadda ba, ya zaɓi wacce yake so wata, amma ni dai irin wannan cin amana ba na san shi. Ya zaɓi wata ya je aure, amma ba wannan yarinya ba ni.
Yarinyar da ta shigo miki.
Eh, kuma yayar ta ƙawata ce sosai. Na ce masa ni ban yadda ba. Yayyayye, na ce masa ni ban yadda ba. Sai ya ce mana to ko in yadda ko ka in yadda.
Shi sai ya
Eh, ita yake so. Sai na ce masa to shikenan, yanda ya gaya muka bar zancen. Ya canja dai, gashi nan yanda muka saba mu zauna mu yi wasa mu dariya da can baya da bai da shi. Yanzu duk gaba ɗaya ina an Eh, ya canja.
canja.
To da na ga haka na shiga tashin hankali. Sai na da na ce masa in dai akan wannan maganan ne, ni na yadda ya je ya aure ta, tunda ni yanzu ba inda ba ni da uwa ba ni da uba, kai kadai ne da ni a garin yanzu. Ka je na shiga harka ta ni da yara, ya kake so ai kaza da kaza. Sai ce min to in dai ita tunda haka ne ya fasa kawai, ya nemi watan. Sai na ce masa to shikenan. Muka bar zancen. Da muka bar zancen sai ya ce min shi ya fita harkarta kawai, ya fita harkarta shikenan. Sai na ce masa to shikenan, ni daman gaskiya a ra'ayina ni na fi son hakan, wanda ya nemi wata can, tunda bai gamsu cewa nan gaba ya yi auren ba. Tunda dai ni a nawa ƙaramin tunanin na ga baka kai sanda zaka ƙara aure ba, ka bari kai gini Kaɗan daina yaushe da ba daga farfadowanka yanzu na abinci ne har yanzu muke kawai dai an fi da, alhamdulillah an fi da.
Eh, kaɗan. Amma ba daga farfaɗowa ba.
Na ce masa amma tunda kaga hakan ka zaɓa shi kenan. Yanda yake yi ya sako muka ci gaba da rayuwarmu yanda muke da no
Ya da daidai.
Ya da daidai, ba daidai kaman da ba, ai daidai kaman da tun da ya fara samun kuɗi na daina kawai dai ya dawo ba san da ya ce ba kamar yanda ya canja ba san da yake neman ta.
Ya daina.
To tun da suka ga haka sai suka je suka yi suka masa sammu.
To ya aka kika san musu kamar?
Eto abin da ya sa na san sammu suka mai shine ban taba gani ba. Da ina ji kaman a fim zan gani ko a irin wannan, tunda to ban san dai ya zan iya faɗa ba, tunda lokacin tashi ɗaya duk wata ma'amala aure da wani abu da zai iya yi ya zamana ba zai iya yi ba. Sun dai kashe dai ba wani abu da zai iya yi. To sai lokacin hankalin shi ya tashi, ya rasa yadda zai yi. To ni zan ta ba shi haƙuri in ce masa ba komai, kan ma ya bari in ya fita amma gane halin da yake ciki. Babu komai, ba dai dan ni bane aka yawa. Na ce masa to ai miji ma zai iya mutuwa, ba ma wannan ba, ko ma mutum ya cutar da tafi wannan. Yanzu ka gashi kowa ya gan shi haka ma ba zai zaci ga abin da yake damun shi ba.
Kuma dama ga yaran kuma.
Kuma dama ga yara, don haka wannan ba komai bane, kwantar da hankali. Hankalin shi ya tashi, aka fara neman magani kaman wasa. Duk kuɗin da yake gun shi ya ƙare saboda neman magani, abu kullum gaba yake yi.
Kullum gaba yake, kusan mun kai wajen wata 4 a haka. Har ni ma kuɗi na jari na ya shiga cikin neman magani, shi ma ya ƙare gaba ɗaya. Muna haka. Cikin ikon Allah dai ya dai dan fara dai samun sauƙi dai, amma ba dai normal ba dai kamar da. To muna haka wajen sai da muka yi wajen wata 5 kafin ya har ya dan samu sauƙi a haka. Kullum ya ce in yi haƙuri, in ce ba komai. To ana haka sai da ya samu sauƙi komai ya daidaita, sai ya ce sai da ya ce min shi fa wannan yarinya zai aura. Ita dai yayin na ce masa to Allah ya ba da sa'a. Lokacin sai na ce na yadda kawai ya ji, tunda lokacin gaba ɗaya ma ya daina sauraron mu, wata bai fi sati 2 da samun sauƙin shi ba. Sai na ce masa to shikenan, ya je ya aure ta, in ya ga hakan ya fi, Allah Ubangiji ya taimaka. To tunda na faɗi wannan haka shikenan gaba ɗaya ya canja. Kullum sai zai je unguwa, in ya fita sai tafi su tafi unguwa da ita, su je su ta dai abin da suka ga dama. Ni kuma wani a zo a gaya mun, tunda ni ma yan garin gaba ɗaya tunda sun gani ba yan garin bace, wani abin ɓoye min ake ba a gaya mun, sai wanda ido na ya gani ko wanda na lura na gani. To ana haka shikenan ran nan tsakar dare kafin Musulma ce, amma dai ga su nan dai sun zama dai kaman kabilun, amma gaskiya musulmai ne su, ba wai arna ba ne na garin.
na ita musulma ce?
To shikenan sai ran nan tsakar dare, lokacin ciki na shiga wata 8. Kawai ranar na tsakar dare sai ya tashe ni ina bacci. Ina tashi sai na ga alamar shi bai bacci ba. Ina tashi sai ya ce mani, wance tashi ki tashi ki haɗa kayan ki ki tafi Kano, ki tafi gidanku. Sun ce in tafi gidanmu, ban ga eh ki tafi, me ya faru? In tafi wai a mana sulhu. Na ce me ya faru, me aka mana? Kawai ki tafi, ki tafi a mana sulhu, ki tafi. Na ce masa to yayi haƙuri. Na fuskanci kamar ba a hayyacin shi yake ba ko menene. Na ce masa wani irin wulaƙanci ne, in tafi Kano kamar ya eh in tashi in tafi Kano yanzu yanzu, tsakar dare fa wajen ƙarfe 2 saura, bana mantawa. Sai da na lura na ce masa to yayi haƙuri, yanzu dare yayi, yayi haƙuri, gobe zan tafi. Na kai minti 30 ina ba shi haƙuri, ina lallaɓa shi akan ya bari gobe da safen zan tafi.
Amana shi.
Eh, sai da gobe sun ce masa ya bari gobe da safen. To gari na wayewa sai ce min haɗa kayana. Lokacin ko kuɗin mota da zai ban wallahi bai da shi. Ya fita shi ya san buga bugar da ya je kamo kuɗin mota, ya ce in haɗa kayana in tafi Kano. In tafi da in haɗa kayana ni in tafi Kano.
Yaran fa?
Yaran sai ya ce in bar biyu, in tafi da ƙaramin yayayyen, ga ciki kuma lokacin. Sai ce min in tafi da su. To ana haka ya ɗebi kayana ya haɗa min kayana, ya je ya wurgan jakata titi, ya ce in tafi Kano. Na ce masa yanzu haka zai mun, tunda dai shi ya ɗauko ni a gidanmu, to ya ɗauke ni mana ya maida ni da kanshi. Ya ce shi ba inda zai je, in tafi ya taho.
Ta. Masu sauraro, mu ma lokaci ya cin mana, haka za mu karkare, sai dai a tara a shiri na gaba. A madadin abokanan aiki, Baby Nice nake cewa gare ku abokanan aiki.